أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka, kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu na Ahlul Baiti. Shirin Ahlul Baiti shiri ne da zai rinka zuwa muku akai-akai, lokaci bayan lokaci. Zai rinka gayyato malamai domin su wayar mana da kai game da wannan gida mai albarka, wato gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu san waɗanda ke shiga cikin wannan suna na Ahlul Baiti, mu san darajojinsu, mu san haƙoƙinsu, kuma mu san gwagwarmayan da suka yi domin tabbatar addinin nan namu na Musulunci. Mu san kuma alaƙoƙin da ke tsakaninsu da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau karan farko cikin shirin namu mun gayyato muku Malam Abdulrahman Rayyan. Malam Abdulrahman Rayyan yana karatu ne a ɓangaren tarihin addinin Musulunci a Jami'ar Musulunci ta Madina. Malam Abdulrahman Rayyan, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A yau muna son musan ma'anar wannan kalma ta Ahlul Baiti da kuma maganganun da malamai suka yi game da masu shiga cikin wannan suna na Ahlul Baiti. Amma a karan farko, Malam Abdulrahman Rayyan, me ake nufi da wannan kalma ta Ahlul Baiti?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. A wannan kalma ta Ahlul Baiti balarabiyar kalma ce. A karan farko ma'anarta shine wato iyalin mutum, wato matarsa kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da ita a cikin Alkur'ani da wannan ma'anar. Hakanan an yi amfani da ita da irin wannan ma'anar a hadisai da dama da wasu wurare daban-daban. Amma dai kasancewar wato lokacin ba zai ba mu damar mu kawo duk waɗannan misalan ba, zan kawo misali ko da ƙwaya ɗaya ne daga Alkur'ani mai girma, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kalmar Ahlul Baiti, wato yana nufin iyalin mutum kenan. Mu kuma san Ƙur'ani shine wato littafi balarabe da ya fi kowane littafi da za ka yi ambata a Larabci. Duk yadda aka yi amfani da kalma a cikin Alkur'ani, wato yana nuna cewa tsantsar balarabiya, wato yadda aka yi amfani da kalma Alkur'ani yana ƙara ba mu irin ma'anar da wannan kalma ta kunsa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratu Hud yana magana game da Annabi Ibrahim da abin da ya faru tsakanin shi da kuma matar shi lokacin da mala'iku suka zo yi mata bishara na haihuwar ɗa, wato Ishaq kenan. Da suka mata bishara, kasancewar mata ce da ta daɗe a duniya, ta yi shekaru da dama, har ta wuce munzalin da ake ganin mata za ta iya ɗaukar ciki. Haka nan shi ma Annabi Ibrahim ya ɗau shekaru da dama, don har ya wuce kusan ya kai kusan shekara 100 a duniya. Sai take ganin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Da aka ce an mata bishara za ta samu ɗa, sai take cewa: "Ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha." Wato a taƙaice tana cewa, shin zan iya haihuwa alhalin ni tsohuwa ce ko mijina ma tsoho ne? Inna hadha la shay'un ajib. Sai mala'iku suka amsa mata suka ce: "Qalu ata'jabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait." Wato shin mamakin al'amarin Allah kike yi, ya ke mata Annabi Ibrahim? Rahmar Allah da kuma albarkarsa ta tabbata a gare ku, ya ku ahlal bait. Wato suna nufin ita mata Annabi Ibrahim kenan. Kaga a taƙaice kalmar Ahlul Baiti abin da take nufi shine iyalin mutum.
Wato a lokacin kana nufin ita kaɗai ce?
Ita kaɗai ce.
Ba tare da 'ya'yanta ba?
Ba, ai ba ta da mata a lokacin.
Ok, bata ma haihuwa a lokacin.
Ai ba ta haihu ba. Kuma Annabi Ismail da baba shi Hajar, mun san tun dadewa kafin wannan lokacin an riga an mai da su garin Makka. Ita kaɗai ce suka ma wannan magana, suka ce mata Ahlul Baiti.
Saboda haka idan aka yi amfani da kalmar Ahlul Baiti a Larabci, kai tsaye abin da take nufi shine matar mutum.
Eh, na'am. Amma kuma kalmar Ahlul Baiti kamar kalma ce ahalu daban, baiti daban. Menene ma'anar wannan kalman a haka? Koko tana da wata ma'ana ne kowace kalma a ɗaiɗaikunta?
Eh, wato in muka ƙara komawa ga ita kalmar Ahlul Baiti, kamar yadda ka faɗa, za mu wato goyon kalmomi guda biyu aka yi suka fitar da wata ma'ana ɗaya. In kana son ka ƙara fahimtar asalin abin da wannan kalmar take nufi, kana buƙatar ka warware wannan goyon, ka bi kowace kalma ita kaɗai ka san me ma'anarta.
Gaskiya ne.
Sannan idan ka san ma'anarta, sai kuma ka haɗa ta da 'yar uwarta saboda su baka ma'ana wato kamar yadda kake buƙata. Idan muka koma ita kalmar Ahlul Baiti, za mu ga kalmar ahlu ne da kuma albait. Ita dai kalmar ahlu, idan muka koma kamusoshin Larabci, al misali muka koma Kitabul Ain, wanda shine kamus na farko da aka yi a harshen Larabci, za mu ga abin da yake cewa shine yana cewa ahlul rajuli zawjuhu.
Na'am.
Wato in aka ce ahlin mutum, abin da ake nufi shine matarsa. A dai kamar yadda ne muka faɗa kenan. A ga wannan kamus ɗin yana ƙara ƙarfafa wannan magana da muka faɗa cewa Ahlul Baiti ana nufin iyalin mutum kai tsaye.
Eh, ƙwarai da gaske. Babu shakka.
Hakanan akan iya amfani da ahal ɗin mutum ana nufin mutanen da suka fi kowa kusa da shi. Kaga nan ma dai duk dai matar dai tana ciki, saboda duk wani kusanci da kake nema za ga ba wanda ya kai kusancin tsakanin mata da miji.
Na'am.
Haka a wannan ma'anar mata za ta shiga, haka nan duk wani wanda yake da alaƙa da mutum shi ma zai iya shiga cikin wannan wato ma'anar kalmar.
Kalmar ta
Shi yasa ma idan aka ce at-ta'ahul a Larabci, wanda ta'ahul shi ba an ciro shi da kalmar ahlu, kai tsaye abin da yake nufi shine at-tazawwuj, wato yin aure.
ahal. Na'am.
Eh, haka nan idan muka je kaman ga Ibn Manzur a littafin shi Lisanul Arab, wanda shi ma Lisanul Arab kamar yadda muka sani babban kamushi ne Larabci sosai, shi ma kusan wato abin da ya ambata kenan game da ma'ana Ahlul Baiti.
Lisanul Arab. Eh.
Da ya zo maganar ma'ana ahal, abin da yake cewa shine idan aka ce, idan muka koma ga Ibn Manzur mai littafin
Lisanul Arab.
Lisanul Arab kenan, wato kamushi, wani kamushi ne babba na Larabci wanda ya ƙunshi mujalladai da dama, kuma mafi yawan ma wanda suke da alaka da wanda mafi yawan wanda suke ta'amuli da Larabci a zamanin yanzu suna ta'amuli da littafin nan ne sosai, saboda irin yadda ya tattaro ma'ana na Larabci, kasancewar babu wani kamushi da ya kai shi tattaro irin waɗannan ma'anar.
Na'am.
Za mu ga shi ma da ya zo magana akan ma'anar kalmar ahlu, Ahlul Baiti, abin da yake cewa ahilar rajulu. Wato in aka ce ahilar rajulu ya ta'ahhalu uhulan wa ta'ahulan, abin da ake nufi kai tsaye shine wato mutum ya yi aure.
Na'am.
Har a ciki in ban manta bai kawo wani misali yake cewa akwai wani hadisi da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyauta.
Sallallahu.
A hadisin sai ake cewa fa'atal ahila haddaini.
Eh.
Ya ce ma'ana ahil a nan abin da ake nufi shine wato wanda ya yi aure.
Na'am.
Ahil.
Eh.
An yi amfani da fa'ata yadda ya zo a hadisin shine fa'atal ahil haddaini wa a'ta al'azab haddan wahidan.
Haddan. Wato ya ba mai aure kaso biyu.
Ya ba mai aure kaso biyu, ya ba kuma mara aure kaso ɗaya.
Eh. Duk wannan yana ƙara nuna mana.
Kaga dai duk wannan yana ƙara ƙarfafa ma'anar cewa, yana ƙara ƙarfafa ma'anar da muka faɗa cewa kalmar ahlu a Larabci kai tsaye idan aka amfani da ita ana nufin iyalin mutum.
Na'am.
Wani lokacin kuma aka amfani da kalmar ahlu ana nufin wanda ya cancanci wani abu. Misali a ce wannan ahali ne na kaza, wato wane ya cancanci kaza.
Eh.
Kawo misali a ce wane ahali ne na a ce yana yin kaza, wato matsayin shi da ƙimar shi ya cancanci a ce kaza yake yi.
Na'am.
Wannan ma ya zo a cikin Alkur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ahali ne na attaqwa, Yadda malamai suka fasa, suka ce abin da Allah yake nufi shine matsayin Allah da kuma ɗaukar shi ya kai wato ya zamo ya cancanci a ji tsoron shi ka a saba mai. Kaga ahalu anan an yi amfani da ita a matsayin wato wanda ya cancanci wani abu. Haka ya kai a ji tsoron shi ka a saba mai. Sannan wa ahlul maghfira, kuma wato ahali ne na ya gafarta ma duk wanda ya ji tsoron shi. Kaga dai a taƙaice kalmar ahlu ba ta fita daga waɗannan ma'anoni guda uku da na ambata. Ma'ana ta farko shine wato ahalin mutum, Iyalin shi.
iyalin mutum.
Wanda in ka duba duk kamusoshin da muka lalleka yanzu, za ga ma'anar da suke fara kawo kenan. Sai ma'ana ta biyu, mutumin da ya fi kusa da kai, wanda shi ma dai kamar yadda muka faɗa, iyalin mutum tana shiga cikin wannan, saboda ba wanda ya kai kusancin da ke tsakanin mata da miji. Ma'ana ta uku kuma shine wanda ya cancanci wani abu, kamar yadda dai muka yi bayani.
Na'am. To ka yi mana bayani akan kalmar ahalu. To me za ka yi mana bayani akan kalmar bait? Tunda ka ce kalmar goya su aka yi Ahlul Baiti. Yanzu ka yi mana maganar ma'anan ahalu, to menene ma'anan albaitu din?
To ita kalmar albait, abin da take nufi shine kai tsaye shine wato gida. Gida, in aka ce bait ana nufin gida. Kaga muka haɗo ta da waccan kalma muka ce Ahlul Baiti, kaga wato ahalin gida, wanda yake fara shiga dai a cikin wannan shine matan mutum.
Matar mutum, na'am.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Sannan akan yi amfani da albait ana nufin wato matsayi. Larabawa sukan ce fulanun baitu ƙabilati kaza, misali, wani shi ne mafi matsayi a cikin wato ƙabila kaza. Ma'ana duk wata ɗaukaka da kake buƙatar ka gani a cikin wannan ƙabilar, idan ka nufi gidan wannan mutumin za ka same ta. A taƙaice ma'ana abin da take nufi kenan. Kaga ita ma kalmar ahlu tana da wannan ma'anar. A da me yake da suna, haka nan ana amfani da kalmar albait ana nufin ɗakin Ka'aba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala mai amfani da ita a cikin Alkur'ani da irin wannan ma'anar.
Baita mathabatan.
Aiwa, wa idh ja'alna albayta mathabatan lin-nasi wa amna. Kaga albait anan abin da Allah yake nufi shine ɗakin Ka'aba. Haka yana cewa walillahi 'alan nasi hijjul baiti. Kaga albait anan shi ma yana nufin ɗakin Ka'aba. Kaga dai duk dai ma'anar dai abin da take nufi wato duk dai yana da alaka da gida ne.
Shi dai bait ma'anan shi gida.
Eh, asalin ma'anar shi kenan. Sauran ma'anonin su ma duk suna da alaka da wannan ma'anar.
To yanzu me zaka fitar mana akan ma'anar Ahlul Baiti a haɗe, tunda ka ce goyayyar jumla ce, an goya kalma da kalma ta ba da ma'ana ɗaya. Mun san ahalu iyalin mutum, albait kuma ma'anan shi gida. Wato Ahlul Baiti menene ma'anan shi a haɗe? Yana ba da ma'anan iyalin kenan kawai kai tsaye, ko yana ba da wata ma'ana ta daban?
Eh, wannan kai tsaye abin da ke bayarwa kenan, Ahlul Bait. Kuma kamar yadda na riga na gabatar a bayan da na yi, Qur'ani ma abin da ya amfani da shi kenan.
Kwarai da gaske.
Haka ma akwai wasu misalan da dama, amma dai lokaci ba zai ba mu damar mu kawo su ba.
To Malam Abdulrahman, amma wani sa'in nakan ji mutane suna cewa alul baiti maimakon Ahlul Baiti. To ko akwai bambanci tsakanin Ahlul Baiti da alul baiti?
Eh, ita kalmar alu, wato ita ma ana amfani da ita akan ce alul baiti. Kalmar alu, malamai sun yi saɓani game da ita kalmar alu me ma'anarta. Shin ma'anarta ɗaya da kalmar ahalu ko kuma ba ma'anarsu ɗaya ba? Wasu malaman sun ce ma'anarsu ɗaya, haske cewa wannan wato alu ɗin, wanda in muka duba za mu ga alu ja ne da alu baki, wato suka haɗu gu ɗaya, wato aka samu madda alu. Suka ce wannan madda ɗin, alu ɗin da aka yi madda da shi, asalin shi ha'un ɗin ahlu ne aka juya ta aka mai da ita madda. Wato asalin shi ahlu ne, wa ita wannan ha'un ɗin sai aka juya ta ta koma alu, sai ya koma alu. Kaga a wannan sai zamo wato asalin wato ma'anarsu ɗaya kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ma'anarsu ba ɗaya ba ne. Suka ce wato kalmar alu ba asalinta kalmar ahalu ba ne, a asalinta Wannan alifun din asalin shi wawun ne.
Na'am.
Kamar ala ya ulu, wanda muka duba ala ya ulu za mu ga wato ma'anar shi ne ya koma.
Wow.
Suka ce akan ce wa mutum alul baiti ne, wani alul baitin mutum ne, wato in aka duba cewa gurinsu yake komawa lokacin da ya buƙaci wani abu ko ya shiga wata wahala ko wani abu, a ma'ana su ne dai ginshiƙin da yake dogaro gare su, yake kuma gare su idan wani abu ya samu. Amma ƙauli mafi rinjaye shine da kalmar ahalu da kalmar alu duk kusan ma'anarsu ɗaya.
To Allah ya saka da alkhairi.
Eh, ma'anarsu ɗaya, wato in aka ce ahlul baiti ko aka ce ahlul baiti duk abu ɗaya ake nufi, illa kawai wajen amfani. A wajen amfani kalmar ahalu akan iya amfani da ita a kowa da kowa. Za ka iya cewa ahalin baduku ko ahalin gyartai misali, ko ahalin wane.
Na'am.
Amma ita kalmar alu ba a amfani da ita sai ga abin da yake wato yana daraja. Kaga kamar mu a harshen Hausa, in aka amfani, in aka ce gyartai, haka kalma ce take dan nuna wani dan kaskanci kaskanci haka.
Gaskiya ne.
To a larabce ba za ka yi amfani da kalmar alu ga gyartai ba.
kenan.
Ka ce misali alin gyartai ko kuma alin baduku. Ban sani ba dai ko a Hausa baduku yana da kalma ce kaskantacciya ko mai ɗaukaka, amma dai ma'anar da yake nan yawa.
To madalla.
Sannan ƙari akan haka shine kalmar alu ba a amfani da ita ga abin da bai da hankali. Ana duk inda ka ga an yi amfani da kalmar alu za ka samu abu ne mai hankali. Saboda haka in aka yi amfani da ita za ka ga wato tana nufin za ga an danganta ta ga abu mai ɗaukaka kamar yadda na faɗa da farko, sannan an danganta ta ga abu mai hankali, sannan kuma ba a amfani da ita a danganta ta ga suna da yake wato ga lamiri. Abin da nake so kenan ce ba amfani da ita a danganta ta ga lamiri, wakilin suna, ba a danganta ta gare shi. Duk lokacin da ga an yi amfani da ita sai za ga an yi amfani da ita ne ga wato suna na zahiri. Sannan duk da cewa wasu malamai na larabci sun ce akan iya amfani da ita da lamiri, haske ma ba da misali da wata waƙa da kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tun a jahiliya, lokacin da Abraha ya kawo wa wato Makka hari da nufin rushe ɗakin Ka'aba. Kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdulmuttalib, wanda a lokacin shine mutum mafi girma a Makka, da ya ga ba zai iya yiwuwa su fuskanci Abrahata ba, bayan ya umarci dukkan Larabawa Ƙuraishawa da suke Makka da su gudu su hau kan duwatsu, sai ya je ya riƙe ƙofar ɗakin Ka'aba yana addu'a. To a cikin addu'ar da yake yi ne ya yi amfani da wannan kalma inda yake cewa a cikin addu'ar: Allahumma innal mar'a yamna'u rahlahu famna rihalak la yaghlibanna mihaluhum wa salibuhum abadan mihalak. A wata riwayar kuma ake cewa la yaghlibanna salibuhum wa mihaluhum abadan mihalak. Yawa karashen abin shine inda yake cewa wansur ala ali salibi. Ba zan iya tuno kalmar da gaba ɗaya da take ba, amma a ƙarshe yake cewa wansur ala ali salibi al-yawma alak. Kalma bata zo mun daga kamar yanzu ba haka, amma dai a nan yi amfani da alak wanda ya danganta shi zuwa ga lamiri.
A wannan waƙa.
A wannan ɗin kenan. To kaga a nan an yi amfani, saboda haka ya nuna cewa a larabce ma ya halatta a yi amfani da ita ga wannan wato ma'anar kenan.
To ma kafin mu ci gaba, Malam Abdulrahman, za mu dan tafi gajeren hutu, bayan jim kaɗan za mu dawo insha Allah. Jama'a, muna so a ɗan jinkirta mana, za mu je gajeren hutu, bayan mintuna kaɗan za mu dawo.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
أعيش الحياة بنور الكتاب.
وهدي الرسول إمام الورى، وأقفو طريقا به الصالحون.
مضوا للرشاد وحازوا العلا.
ففيه السعادة، فيه الهناء، وطيب المعاش ونيل المنى، وتصفو الحياة بهدي الحبيب.
هلم فسر في ركاب الهدى.
Hello?
هلم فسر في ركاب الهدى.
ليه؟ Okay.
أعيش الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى، وأقفو طريقا به الصالحون.
مضوا للرشاد وحازوا العلا.
ففيه السعادة، فيه الهناء، وطيب المعاش ونيل المنى، وتصفو الحياة بهدي الحبيب.
هلم فسر في ركاب الهدى.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
To jama'a, barkanmu da dawowa wannan gajeren hutu da muka ci. Malam Abdulrahman, kafin mu tafi wannan hutu, ka yi mana bayani akan alaƙar da ke tsakanin alul baiti da ahlul baiti, wanda dukansu kalmomi ne na Larabci. Kuma ka yi mana bayanin abin da ake nufi da su a Larabci. To a shari'a, a cikin shari'a ta Musulunci, ma'ana a yare na shari'a, idan aka ce ahlul baiti, su wane ne ke shiga ƙarƙashin wannan suna?
Na'am, jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa wannan ɗan gajeren hutu da muka tafi. Ita kalmar ahlul baiti an kasance ana amfani da ita tun kafin wato Musulunci da wata ma'ana. A lokacin in suka ce ahlul baiti, abin da suke nufi su ne mutanen da suke wato makwabtaka da ɗakin Ka'aba. Amma da Musulunci ya zo, kalmar sai ta wato ƙara bunƙasa, ta samu wata ma'ana ta daban, wanda ita ce ma'anar da muke ƙoƙari mu yi bayani a kanta yanzu. A Musulunce in aka ce ahlul baiti, abin da ake nufi su ne wato mutanen da ke da dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice kenan. Amma in muka koma wato wajen suwaye waɗannan mutanen, saboda mun san mutane da yawa na dangantaka da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko mu muna dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasancewa mu muna bin addinin shi ne. Haka nan Larabawa gaba ɗaya suna dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasancewar wato sun haɗa jinsi ɗaya na Larabawa. Kabilar Qurayshawa na da alaƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasancewar su sun haɗa wato ƙabila ɗaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shin duk waɗannan ahlul baiti ne? Kaga ba haka yake wannan ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to malamai sun yi maganganu da dama akan wannan. Za mu iya jimlace maganganun gaba ɗaya a ƙauli wato biyar. Ƙauli na farko, wanda wannan ƙaulin shine ƙaulin jumhurin malamai. Mafi yawan malamai su suka faɗi shi, musamman misali Imamu Shafi'i, wannan ƙaulin shi ne, haka Ahmad ibn Hanbal, haka Abu Hanifa, da kuma wani ɓangare na wato malaman Malikiya. Wannan ƙaulin kuma yana cewa ahlul baiti su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa cin sadaka. Wannan ƙauli na farko kenan. Ƙauli na biyu kuma zai fito ne wato daga cikin wannan ƙaulin. In wato abin da nake nufi shine wato sanin suwaye aka haramta cin sadaka shi ya haifar da Wasu wato maganganu da za mu ambace su nan gaba.
haifar da wannan.
Kamar magana ta biyu inda ake cewa ahlul baiti, abin da ake nufi shine mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zuriyarsa kawai.
A cikin masu waɗanda aka haramta wancan sadaka, su ma matan Annabi da
da zuriyarsa ne kawai. A ƙauli na uku kuma yana cewa ahlul baiti su ne zuriyar na Fatima radiyallahu anha ita kadai.
Sai kuma wanda ƙauli uku kenan muka ambata.
Eh, na uku kenan, saura na huɗu.
Yawa, ƙauli na huɗu yana cewa Ahlul Baiti, wanda wannan ƙaulin shi kuma zaman kanshi yake, bai da alaka da ƙaulin farko. Yana cewa Ahlul Baiti abin da ake nufi su ne ƙabilar Qurayshawa gaba ɗaya, da duk wani wanda ya haɗa dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kakan shi Ghalib ibn Fihr ibn Malik. Sai ƙauli na ƙarshe wanda yake cewa Ahlul Baiti abin da ake nufi da su shine wato duk wani wanda yake bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato Yawa, kaga duk a wannan kaulin Dukan mu Ahlul Baiti ne.
Duk mu ma mun shiga kenan. Dukan mu ahlul baiti. Wa'annan sun faɗaɗa.
Eh, wannan sun faɗaɗa.
Ma'anar
A wannan kaulin dukkan mu Ahlul Baiti ne. Duk dai wanda wato ya amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa. Wannan a taƙaice su ne akwal ɗin da ake da su game da ma'anar Ahlul Baiti a wato shar'anci.
To ko suna da dalili da yasa suka tafi akan wa'annan ma'anoni?
Eh, kusan ba wanda bai da dalili. Ba ka san malaman musulunci ba sa kwansu da zakara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk wani abin da zaka kawo a musulunci dole sai ya zama akwai wani dalilin da ka dogara. Kuma kusan haka malamai, duk abin da ka ga malamai sun faɗa, to akwai abin da suka dogara da shi wajen faɗan wannan.
Gaskiya ne. Masu kallon mu da sauraron mu za su so ka kawo musu dalilai da malamai suka dogara da su akan waɗannan maganganun nasu, kuma mu san cewa wanne ne zance mafi inganci a cikin waɗannan batutuwan da ka kawo guda biyar.
To in muka koma ga ƙauli na farko, wato zance na farko, inda masu wannan zancen suka ce Ahlul Baiti su ne waɗanda aka haramta musu cin sadaka. Za mu ga suna da dalilai da dama da suka dogara da su wajen wannan ƙauli nasu. Sai dai a taƙaice za mu ambaci kamar guda biyu. Dalili na farko, wannan hadisi ne da wato Imamu Muslim ya rawaito a kitabun shi, wato littafin shi na wato Sahihu Muslim, daga Zaid ibn al-Arqam, wanda wani sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba da labarin wani abu da ya faru bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama hajji na bankwana. Kamar yadda tarihi ya nuna, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da hajjin shi na bankwana, ya nufi hanyar Madina, ya tsaya a wani waje da ake cewa Ghadir Khum. Ya kuma yi wa mutane wasu jawabai, a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na bar muku abu guda biyu, kitabullah, wato na bar muku kitabullah, littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya umarci sahabbai da su riƙe littafin Allah su yi aiki da shi. Sannan kuma sai ya ce na biyu kuma shine na bar muku wasiya, wato ku kiyaye alfarmata wajen kiyaye iyalan gidana. Shine ke cewa udhakkirukumullah fi ahli baiti, Udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, wato ina tuna muku Allah subhanahu wa ta'ala, ku kula da iyalan gidana.
Fi ahli baiti.
An gane, wato abu da yake yi magana akai, farko ya ba su umarni su riƙe littafin Allah.
Sun riƙe littafin.
Na biyu kuma sai ya ba su umarni da cewa wato su kula mai da iyalan gidan shi. To Zaid ibn al-Arqam lokacin da ya ba da wannan hadisin, ɗaliban shi sun mai tambaya ko me ake nufi da iyalan mutum, Ahlul Baiti da Annabi sallallahu alaihi wasallam ambata a nan, ko me ake nufi? Har wani cikin su ke ce mai matan shi ne Ahlul Baiti. Sai Zaid ibn al-Arqam yake cewa eh, matan shi Ahlul Baiti ne. Ya ce amma waɗanda wato suke shiga cikin Ahlul Baiti, walakin ahluhu man hurima sadaqata ba'da, su ne wanda aka haramta musu cin sadaka bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ke cewa su ne iyalan Aqil, alu Aqil, alu Ja'far, alu Ali, alu al-Abbas.
Al-Abbas.
Waɗannan waɗanda suka fito daga dangi waɗannan gidajen su ne waɗanda wato aka haramta sadaka.
aka haramta musu cin
Kaga wannan sahabin ya faɗa mana cewa waɗanda aka haramta cin sadaka su ne Ahlul Baiti.
Kaga wannan sahabin ya ambata mana cewa wato wanda aka haramta cin sadaka su ne Ahlul Baiti.
Gaskiya.
Hadisi na biyu kuma hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun yi tarayya akan rawaito shi. Wanda a wannan hadisin, a sahabin da ya rawaito wannan hadisin yana ba mu labari cewa sahabbai sun kasance idan suka wato yi girbar dabino, ba sani ba ko Hausa ta yi haka, alayi halin da jama'a sun fahimci me nake nufi. To idan suka girba dabino, lokacin da dabino ya yi aka zabge shi daga icen shi, kowa yakan ƙoƙari ya fitar da zakkar da ta wajaba akan shi a wannan dabino ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a wata shekara da sahabbai suka yi haka, aka tara dabino da yawa a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hassan, Allah ya kara masa yadda, jika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa hannu ya ɗau ƙwayar dabino ya sa a bakin shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga haka, sai maza ya sa, sai ke ce mai "Kukh, kukh, kukh", ma'ana wato kul, kul, kul a Hausance kenan.
Eh, a Hausance kenan.
Baka san cewa mu iyalan gida ba ne da Allah subhanahu wataala ya haramta wa cin sadaka? Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Ahlul Baiti su ne waɗanda wato Allah subhanahu wataala ya haramta ma cin sadaka.
Su ne waɗanda To Malam Abdulrahman, wannan bayanai naka ka koro zubo mana dalilai akan dalilan malamai akan karkasuwansu akan ma'anan wannan kalma ta Ahlul Baiti. Gashi yanzu ka yi mana bayanin cewa Ahlul Baiti a ƙaulin farko da ka kawo magana ta farko cewa su ne waɗanda aka haramta musu cin sadaka. Gashi zan so a ce ka ci gaba, amma kuma lokacin ya mana halinsa. Insha Allah a zama na gaba za ka kawo mana ƙarashin dalilai da ke nuna dalilan da ya sa malamai suka tafi akan waɗannan batutuwa nasu. To jama'a, duka duka nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu na yau na Ahlul Baiti. Malam yana mana bayani akan dalilai na malamai da karkasuwansu akan ma'anan wannan kalma ta Ahlul Baiti. Idan Allah ya kai mu zama na gaba, za a yi maka bayani, malam zai karashe mana bayanai akan dalilan malamai akan wannan karkasuwan nasu. A madadin shi bakon namu da ya bakunce mu a cikin wannan shiri, Malam Abdulrahman Rayyan, da sauran ma'aikatan gidan talabijin na Wisal, nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.